Kasuwancinmu a kan lambar waya kamar haka:
96 50 91 54.
Bonferey, duniya a tafin hannunku.
Tarbiyyar yara wannan amana ce, abinda kuka yi shibkawa shi za ku yin gilba. Tarbiyyar yara wannan amana ce, abinda kuka yi shibkawa shi za ku yin gilba. A farkon zance yabo zan yiwa akan iyayen nan masu tarbiyawa, kuma komai zanyo da sunansa na somawa, shi ne sarkin nan da ake ma bauta. Amincin Allah zuwa ga iyaye, iyayen namu, iyayen yara. Ya iyaye, ga babban sako, kuma alkhairi ne domin yaranku. Ku aiko mana so da rabautarsu cikin makarantar nai domin tarbiyyarsu. Ku aiko mana so da rabautarsu wurin neman ilimi da rabautarsu. Tarbiyyar yara wannan amana ce, abinda kuka yi shibkawa shi za ku yin gilba. Tarbiyyar yara wannan amana ce, abinda kuka yi shibkawa shi za ku yin gilba. Ya iyaye, neman ilmi shine wajibi akan yaranku da rabautarsu. Ya iyaye, neman ilmi shine wajibi akan yaranku da rabautarsu. Ku kawo muna yaranku iyaye, mu koya musu tarbiyyar manzonsu. Ku kawo muna yaranku iyaye, mu koya musu.
Assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan namu na rayuwar matasanmu a yau, wanda ke zo muku kowace rana irin ta yau da misalin ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 10 na dare insha Allahu, inda mukan zo muku da maudu'i wanda tare da ku masu saurare mukan tattauna akan wannan maudu'in ko kuma ba da ra'ayoyi dangance da maudu'in da muka aza a kowane sati. Shirin kuma za ku samu maimacin shi a kowace ranar gobe, wato Alhamis kenan, da misalin ƙarfe 9 na dare shi ma har zuwa ƙarfe 10. Kana kuma za ku same shi saman yanar gizo wadda ake ce ma Facebook na shafin Bonferey insha Allahu. Masu sauraro, kamar da aka sani kuma aka saba, a kowace rana mukan kasance tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin mai ɗimbin albarka na rayuwar matasanmu a yau. Shirin da ake baku damar kira domin ku tofa albarkacin bakin ku a bisa kai ga maudu'in da muka gindaya a kowane sati. Maudu'in namu na yau, masu sauraro, kamar da aka sani dai, sanin kowa ne, a ranar Lahadin da ta gabata, 10 ga wannan wata da muke ciki ne, ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, waton CEDEAO ko mu ce ECOWAS, suka gudanar da zaman taron su karo na 64, wanda a wannan karon taron nasu ya karkata ne bisa kai ga abubuwan da ke wakana musamman ma a cikin wannan ƙasa ta Niger tun a ranar 26 ga watan Julin da ya gabata da al'amarin juyin mulki ya wakana a cikin ƙasar, inda tun a wannan lokaci ƙungiyar da sauran ƙungiyoyi suka ƙaƙaba ma ƙasar Niger takunkumi na tattalin arziki da kuma sauransu. Wanda dai har zuwa yau ƙasar ta Nijar tana fuskantar wannan takunkumi daga ƙungiyar ECOWAS tare da sauran takwarorinta, sauran ƙungiyoyi takwarorinta da kuma wasu ƙasashe na Afirka da sauransu.
Hakan yasa dai a kowane lokaci idan suke zama sukan tattauna na duba yiwuwar cirewa ko kuma rage ma ƙasar Nijar raɗaɗin wannan takunkumi. Inda ko a wannan karo, a wannan mako da ya gabata, a ranar 10 ga watan nan da muke ciki, da suka gudanar da wannan taron nasu a can Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, karo na 64, suka tattaɓo batu da batutuwar dama, musamman ma abin da shafi wannan ƙasa ta Nijar, wanda daga cikin shi dai akwai batun gindaya wasu ƙa'idodi ko kuma wasu sharuɗa na ita wannan ƙungiyar ta CEDEAO, wanda daga ciki akwai sharaɗin cewa majalisar sojoji domin ceton ƙasa su saki hambararren shugaban ƙasar tare da iyalin shi, ma'ana Bazoum Muhammad kenan, da kuma wasu makusantanta, su sake shi. Kana kuma da kuma wasu batutuwa dama, musamman ma akwai batun girka kwamiti na sasanci wanda za su yawon za ta turo, wanda daga ciki akwai shugaban ƙasar Benin, akwai shugaban ƙasar Togo da kuma shugaban ƙasar Sierra Leone, waɗanda aka wakilta domin su kasance masu shiga tsakani na wannan al'amari. Hakan yasa dai gidan rediyo Bonferey ta haɗa muku rahoto a kai, ga kuma abin da rahoton yake cewa, masu sauraro.
A iya cewa dai abubuwan ba su da daɗi daga ɓangaren Abuja a ƙasar Najeriya, inda shugabannin ƙasashen da ke cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, suke zaman taron su karo na 64, inda dai a wannan karo hankalinsu ya yi karkata ne bisa halin da ƙasar Nijar take ciki, inda shugabannin kuka su cirewa ƙasar ta Nijar takunkuman da suka kakaba mata, kana kuma suka ƙara ginda wasu shari'o'i idan aka bi su za su rage wa ƙasar wasu takunkumai. A yayin da mai gabatar da shari'o'in ya ɗauki magana, ya soma da cewa dangance da halin tafiyar siyasar Nijar, shugabannin ƙungiyar Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, sun jinjina wa shugaban ƙungiyar, watan Bola Ahmed Tinubu, shugaban tarayyar Najeriya, dangance da neman mafita wajen kawo ƙarshen matsalolin siyasar ƙasar Nijar. Shugabannin dai sun buƙaci da majalisar sojoji domin ceton ƙasa da su saki hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Mohammed tare da iyalansa da kuma wasu makusantansa da ke ƙarƙashin tsaron majalisar sojojin domin ceton ƙasa. Sun ƙara bayyana cewa majalisar sojoji domin ceton ƙasa, watan CNSP, ta ƙi cika wasu alƙawalla domin dawo da tafarkin doka da oda a cikin ƙasar. Don haka suna ƙara kira ga majalisar sojoji domin ceton ƙasa da su gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasar, watan Bazoum Muhammad, tare da iyalansa da kuma makusantansa. Hukumar da ta ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, ta ɗauki matakin girka wani kwamitin shugabannin ƙasashe da ya haɗa da shugaban ƙasar Benin, shugaban ƙasar Togo, shugaban ƙasar Sierra Leone, inda za su tattauna da mambobin majalisar sojoji domin ceton ƙasa da kuma sauran ɓangarori domin ajiye wa'adin riƙon ƙwarya da kuma kawo sauƙi wajen girka hukumomi da za su bayar da damar tafiyar ayyuka domin gaggauta dawo da doka da oda a cikin ƙasar. A ta hakan dai hukumomin za su duba yiwuwar rage wasu tsauraran dokoki da suka ɗora wa ƙasar. Rashin amincewar majalisar sojoji domin ceton ƙasar da tattaunawa yakan kai ga ƙarawa ƙasar wasu ƙarin tsauraran matakai da ke iya kaiwa ga amfani da ƙarfin soje, da kuma nema ga ƙungiyar UEMOA da sauran ƙungiyoyi da su ƙara tsaurara takunkumai domin tauye ci gaban ayyukan majalisar sojojin domin ceton ƙasa, wato CNSP. A dai iya cewa ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yamma ba ta da buƙatar sasanci da majalisar sojoji domin ceton ƙasa, duba da irin waɗannan shari'ar ta gindawa ƙasar ta Nijar. Don haka duk wasu dokoki da ta ɗauka wa ƙasar, to fa ta san cewa ba ta yi wa majalisar sojoji domin ceton ƙasa ne ba, ta yi wa talaka Nijar ne da suka kai kimanin miliyan 26 da ɗan kai, saboda kawai jin daɗin wasu 'yan tsirarun mutane.
Rahoton kenan dangance da abin da ya shafi tattaunawar ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, a ranar Lahadin da ta gabata, 10 ga wannan wata da muke ciki, masu sauraro, inda daga ciki dai kun ji bukatu da kuma abubuwan da suka tattauna a kai, wanda yana cikin kin cire takunkumin sai in ƙasar ta Nijar ta amince da wasu bukatu na ƙungiyar ta CEDEAO, wanda daga cikin bukatun akwai sakin hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad tare da wasu iyalansa da kuma wasu makusantansa, da nan sannan ne wai za ta yi duba na yiwuwar rage raɗaɗin wannan takunkuman. Kana kuma suka bayyana cewa idan kuma sojojin suka ƙi, to abin zai kai ga tsauraran matakai, har ma idan ba a yi hankali ba suna barazanar farma ƙasar Nijar ta ƙarfin soje.
Masu sauraro, bisa kai ga wannan maudu'in ne za mu tattaunawa akai tare da ku yau, masu sauraro. Kun dai ji kuma bayanan na ƙungiyar ta ƙasashen Afirka kenan. Domin bayar da ra'ayinku dangance da wannan bayanai na ƙungiyar Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, kuna iya kira bisa kai ga lamba 89 73 81 81 domin ku ma ku tofa albarkacin bakinku ko kuma ku ba da ra'ayinku dangance da wannan zaman taron na CEDEAO da kuma irin wannan bayanai da suka tattauna a kai, musamman ma abin da ya shafi ƙasar Nijar a cikin halin da ake na yanzu, wanda sanin kowa ne dai tun a ranar 26 ga watan Julin da ya gabata ƙasar ta Nijar ta tsinci kanta cikin wani hali sanadiyar juyin mulki, wanda ƙasashe na yammacin Afirka saura suka juya wa ƙasar baya saboda wannan juyin mulkin. Kana kuma juyin mulki ne wanda duk duniya ta shaida, talakawan ƙasa sun yi na'am da shi, talakawa sun ba da goyon baya. Sai gashi daga ƙarshe wasu ƙungiyoyi suna ta cin zarafin ƙasar da kuma al'ummar ƙasar, musamman ma idan aka duba na ƙaƙaba wannan takunkumai da kuma sauransu. Alo, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Na'am, muna lafiya.
Lafiya lau.
A rage radiyo.
To, na rage.
Wani malami ne?
Malam Bashir Gangara Tanit.
Na'am, Malam Bashir, ina fatan ka ji abin da muke.
Fatan alheri, dubun gaisuwa da fatan alheri a gare ku.
Mun gode, Malam Bashir.
Eh to, ra'ayina dai ni abin da zan ce, to jama'a, abin da ƙasarmu ke buƙata addu'a. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Kuma sai an yi taka tsantsan. Ko ba gaskiya saboda Allah ba?
Na'am.
Eh, kuma Allah ba magabatanmu tunani da su Da ECOWAS, Allah ya tilasta su su gane ma juna.
Amin summa amin, amin summa amin. Amin summa amin.
Ko ba gaskiya ba?
Amin summa amin.
Don haka duk abin kanmu yake dawowa talaka. Eh, ko kuma da kuke wannan, Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya rabbil alamin. Na mun gode, Malam Bashir. 89 73 81 81, 89 73 81 81. Alo, salamu alaikum. Na'am, wannan ya tafi, sai dai in ya dawo. 89 73 81 81 lamba kenan wadda za ku kira, masu sauraro, domin kawo shawarwarinku dangance da maudu'in namu na yau, wanda maudu'in shine zaman taron ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, watan CEDEAO, ko kuma mu ce ECOWAS, da ta yi a ranar Lahadin da ya gabata, watan 10 ga wannan wata na Disamba da muke ciki, inda a cikin zaman taron suka tattauna bisa batutuwa da dama a cikin zaman taron nasu. Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna lafiya.
Alhamdulillah. A lafiya kalau. Wani malami ne?
Ya ake zama?
A da godiya.
Kana magana da Rabi'u dan Filinge, yarda Allah.
Na'am. Malam Rabi'u.
Yarda Allah ta yi taron dangi.
Na'am, Malam Rabi'u.
Kana ji ko?
Aha.
Ni dai ra'ayi da ni ba na ra'ayi da ni gani dai, kamar yadda wancan ya faɗi na, muna buƙatar addu'a ƙwarai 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 ga ƙasa, 'yan ƙasa duka.
Na'am.
Ka gane ko, ɗan ƙasa duka, in ma kai kaɗai kai sallah, in ma wurin taron aure na, in menene dai, ai ta addu'a Allah Ubangiji shi kare mu ga waɗanga Yahuda da sun daidai ba.
Amin Amin summa.
Kuma ni ga nau gani akwai lauje cikin naɗi ma. Ba wa kura ta ɗaita ba.
Kenan akwai.
A ba zancen kura ta ba ne abin sa suke baya gare mu. Kowa sani gashi gashi na abu na wanda kai riƙa kaga kana ci, kana sha ci, kana komi da komi, an raba ka da shi. Ba abu ya raba ka da shi.
Na'am.
Ba abu ya buƙaci abin shi, wanga shi na wanga abu, ba wai zancen kura ta bace. Amma ai ta addu'a Allah ya raba mu da su wannan Yahuda.
Amin summa amin. Na'am, mun gode sosai. 89 73 81 81. Alo, salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na, muna lafiya?
Lafiya lau, ya wajen?
Alhamdulillah. Wani malami ne?
Malam Abubakar Rabi.
Abubakar
Rabi.
Rali. Na'am.
Ina ba da ra'ayina akan wannan matakan na CEDEAO
Aha.
CEDEAO ta dibi al'ummar Nijar. Ta dibi hakkin al'ummar Nijar, ba hakkin mutum guda ba.
Na'am.
Mutumin gudan nan 'yan ƙasar Nijar suka ɗauke shi kuma suka ba shi baya. Kenan abun na gida ne, mun yi su son shi.
Na'am.
Su tausaya ma talakawan Nijar, su yi la'akari su ma aikin talakawa suke, ba aikin kansu ba suke.
Na'am.
Allah ya tsare mu, ya tsare mu na kasan mu.
Amin summa amin.
Allah ya ruha asiri.
Amin summa amin.
Na gode.
Ok, mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, muna lafiya kalau.
Muna tare da Habu Manzo.
Habu Manzo. Na'am, Habu.
Yanzu mun kamo shi da naku na ji. Duka kan menene kuke magana?
Muna tattauna da kuma bayyana ra'ayoyinku dangance da zaman taron ƙungiyar CEDEAO da ta yi a ranar Lahadin da ta gabata, inda a cikin zaman taron nata ta bankaɗo batutuwa da dama, musamman ma na ginda wasu shari'o'i na cewa daga ciki akwai sakin tsohon shugaban ƙasar da take buƙata a yi tare da iyalansa da kuma sauran makusantansa. Kana kuma da wasu batutuwa na girka wani kwamiti na shugabannin ƙasashe wanda za su zama kamar masu shiga tsakani.
Ne ita ai ƙungiyar CEDEAO tana abu ne dan kanta, ba dan wai dan talakawan Nijar ba take ko wani demokarasi. Eh mana, ita wannan mu da su yi da kashi mu duka kawai uwa su guda uba su guda.
Na'am.
Mu ne yanzu abin da muke so ga 'yan ƙasa kawai haɗin kai.
Na'am.
Eh, haɗin kai, mutum kan mai na haɗe ba wanda ya isa ya zo ya baki mu. Zama ɗaya matsalar mu ɗaya.
Na'am.
Eh, mai amma mutum duk mai kishi ya san manufar abin da suke yi.
Sosai.
Eh, yan tere ne suke a su, ba wai wani wanga ba ne. Mun muna so a mahuta daga cikin su.
Amma hata kwata-kwata cikin CEDEAO ke.
Ina goyon baya ga shugaban ƙasa Tani kawai a mahuta kawai, mu ba mu ma kamar ta ba mu
Na'am.
Mu zan tantama ne ba mu. Tunda in ban da su za mu rayu ne, mu ba gaba abin da suka yi a ƙasa. Kenan da aihuwar kare da asara duk ɗaya.
Duk guda.
Komai ba mu gani ba a tare da su. Kenan mu kuma abin da muka yi niyya ba mu barin shi dan saboda shi.
Sosai.
Kenan Allah yi.
Sosai ma.
Mana Allah ba da sa, Allah taimaka.
Amin summa amin.
Muna sauraron ku, in mun samu dama, in mun samu layi ma
Ba matsala.
To sai an jima.
Aha, to mun gode sosai. 89 73 81 81. Alo, salamu alaikum. A rage radiyo, salamu alaikum. Na'am, a rage radiyo. Lafiya kalau.
Da dama aiki.
Alhamdulillah, wani malami ne?
Madalla, ni ra'ayi na da zan ba da.
Sunanka tukunna.
Ya Hamisu Taksiman.
Hamisu Taksiman. Na'am, Hamisu.
Eh, ni ra'ayi na da zan ba da, ni ba a saki Bazoum da iyalan shi ba. Ka gane?
Aha.
Wancan azzaluman 'yan Nijar maciya amana wanda sun ka gudu sun ka tai Nijeriya. Ai suna ma sun ka yi zama danger bisa ma ga Faransa da saboda suna a cikin suna iza Turawa, suna gaya musu abin da bai kamata ba. Kenan menene ya kamata ni abin da shawara ta kawai, in ana iya a kamo iyalan su ma a kai su cikin fale a aji. Su huɗu, hada ɗan wara hulan nan, kai da ɗan wara hula, ina kai ina gudu, kiraji ta, ha? Ina kai ina gudu kai Nigeria, kai da ɗan wara hula mai kare haƙƙin ɗan adam, gudun mi za kai kenan? Ka san tun nan ka san ba su da gaskiya. Ha? Kenan wannan mutum ukun nan suna ya kamata a kamo iyalan a kai su cikin fale a zuba.
Su ma kai su can a aje.
A tsare. Amma ka bar su cikin gidajen su, kenan duk abin da zai faru haka suna a can wallahi suna tura. CEDEAO da tura nan wallahi.
Na'am.
Yau inda sun bi sun ce babu wani matsala, babu wani waye, wallahi da yanzu da sai da tura duk sun yi kuraye. Wallahi. Ai mana ni shawarar da na ba da kenan, Ubangiji Allah ya tsare kasan mu, Allah ya kare mana Abdurrahman Tiani.
Amin.
Ubangiji Allah shi kare mu shi dare da rana da ƙasar mu duka.
Na'am, amin.
Kuma Allah ya yarda wanda ya ce wannan ba Allah zai kumya shi, shi dai na zai kumya.
Na'am.
Saboda ya zo da zuciya guda, ya zo da zai taimaki 'yan Nijar. Ya hidda 'yan Nijar da cikin baƙin ciki da cikin masifa.
Na'am.
Kuma Allah zai kumyata shi, insha Allah zai nasara biskan.
Na'am.
Biskan in Allah ya kuma ci gaba da roƙon Allah. Wurin mutane su yi zan bar ku haka nan wasu na jira.
Mun gode sosai.
Abu Siman ne daga nan ya mi sai an jima.
Mun gode sosai.
Allah ba da sa'a.
Malam Hamisu. 89 73 81 81 lambobin kenan wanda za a kira domin a tufa albarkacin baki cikin shirin namu, inda a yau muka tattauna ne bisa kai ga zaman taron majalisar, ko in ce ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, watan CEDEAO. Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna lafiya.
Alhamdulillah.
Alo, wallahi ni ne Malam Sumaila dan Tallaki daga nan Koleji Maryama.
Na'am. Malam Sumaila.
Bisa kan zancen da baki ne, ban gane abin da kuke nuna ba.
Ha?
Nace ba da ba ne yake ba na abin ga bofere ko?
Eh.
Nace to ƴan ƙasar da Nijar da ya kamata mu zan cinciya matsayin ki ɗaya, duk abin da ya zamanto na wanda zai raba kanunmu ne kan mu shi. Kuma mu ta roƙon Allah kowane lokaci. Ubangiji Allah shi kare mu, shi kare shugabanninmu.
Amin summa amin.
Shi lamarin duniya da kake gani, wani ba Yahude ko wani Nasara bai iya shi zo shi sarautar da mu saboda mu musulmi ne. A 90%.
Na'am.
Ya kamata duk abin da zamanto wanda zai cuta ma ƙasar mu ne kan mu shi. Ba a samun incin kai fa sai an wahala.
Sosai. Na'am.
To na gode, sai an
Ok, mun gode Malam Sumaila. Mun gode sosai. Alo, salamu alaikum.
Alo, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna lafiya?
La alo, ya gida?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Malam Dauda ne daga nan Bobiyal ya mai.
Na'am, Malam Dauda.
Eh, ina sauraron ku bisa kan zancen da kuke.
Aha.
Ka san dai da Nijar misali ana cewa 99% mu musulmi ne. Ka gane ko?
Aha.
To wannan musuluncin da muke faɗi ya kamata mu jaddada da shi, wannan shi da ya samu rabu da Turawa na Faransa.
Na'am.
Kaga musuluncin nan shi ne kamata a komo gare.
Na'am.
Duk wani tsari da za a yi Nijar da ba na Allah ba ne, tunda muka ɗauki maganar musulunci ga zukatan muka ce mu musulmi ne. To duk abin da za a yi rusashe ne, sai mun komo ga Allah. Ka duba ka ga yadda muke tahiya. Mun koma mun ɗauki tarbiyya ta Turawa. Biyan mu sun zama Turawa. Mu ko ba Turawa ba. Kaya mun ce mu musulmi ne. Ya kamata mu tsaye da musulunci Nijar, mu tabbatar da musulunci, mu tsaye da shari'a, mu tsaye da dokar musulunci. Wannan shi da ya sa mu raba da Turawan Faransa da Turawan duniya gaba ɗaya. Musuluncin na ba wasa ba ne. Amma in ka lura duk tayin da ake ta shugabanci da ake ba a zance Allah. Babu magana Allah, magana su ake a kori Turawan Faransa a sake wani sabon turanci. Nijar ina da kake gani bisa babu adalci cikinta tun da aka aza mulkin nan babu adalci. Ko ko da ko adalci saboda Allah malam.
To, Allahu a'lam.
Eh, ka ba ka gani hoto yadda ake. Wasu da ake matsa ana ba wasu. Tsari ne wani sare ka mana da rashin adalci. Kuma ba a kallon wannan. Kuma wani rashin adalci ake so a dasa mana. Ya yiwu, ya ka a ci gaba. Ka ƙyale baka ce kun.
Na muna jinka, muna jinka.
Da haka a ci gaba saboda Allah malam.
A babu ci gaba.
Allah. Yadda muka riƙe musulunci nan muka ce mu musulmi ne, shi kaɗai za a samu rabar nasara.
Sosai.
Ƙasar Iran da kake ganin Turawa na tsoronta wani abu ne musulunci. Saudiya da kake ganin Turawa ba su ratsa ta musulunci. Mun ce mu musulmi ne. To ya kamata mu tsaya ga musulunci, mu tabbatar da musulunci. Allah sai kama mu. Ba sai abu ya lalace mu koma ga Allah muna roƙon shi.
Na'am.
Ka ba gani fa ilimin da muke koya ma yaran mu. Sai ka ƙare karatun na ilimi ka komo ga mai Alƙur'ani ka ce roƙon ma Allah, Allah yarda. To ba mu koma na mu sai Qur'ani su roƙi Allah da kansu. A koya musu tauhidi.
Sosai.
Ka ba ka gani ba. Boko da ake tauhidi na ake koya, an bar Allah, an bar zancen Qur'ani, ba a san zancen Allah. Ya za a ci gaba?
Na'am.
Duk abin da aka tsara inda ba na Allah ba ne rusasshe.
Mun gode sosai.
Kadi bai da muke ta turanci za ka yi raba shi. Ku da ke tare da su ɗan jarida ya kamata ku yi musu bayani, ku gaya musu gaskiya.
Na'am.
Su koma ga Allah. Shi kadai za a samu raba da nasara.
Ba musulunci ga baki ba. Yallaɓai.
Insha Allah.
Ina cika ma da dibi sai an jima.
Yawa, mun gode sosai.
Madalla, eh. Madalla.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na, muna lafiya? Alhamdulillah. Wani malami ne?
Kana magana da Mamman Rabi'u.
Na'am, Mamman Rabi'u. Na'am.
Abin da zan cewa bisa kan wannan shiri da naku, sai in ce Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mutane.
Amin summa amin.
Kuma Allah ya muku albarka bisa kan dama da kuke ba mutane. Suna gaya ra'ayi.
Amin summa amin. Mamman Rabi'u, a rage radio.
Wannan zama da za a yi na ƙungiyar ECOWAS.
A tuni zama an riga an yi shi, Rabi'u, tun ranar Lahadi.
Ha? Amma yi shi.
Amma ya zaman tun ranar Lahadi.
Amma ni ban ji daɗi ba ma. Wallahi ni ka san ne ban ma son a ce mahukuntar da na sojoji haka sun zo suna ba da dama kan wata ƙungiyar ce da yawo ana tattaunawa haka. Ni ban ma jin daɗin haka.
Na'am.
Kawai akwai lokacin da aka shigar da kara kan ƙungiyar ce da yawo akan nan takunkuman da aka sa cewa talakawan Nijar ne aka sanya masu ko kuma sojoji ne aka sanya masu. Ƙungiyar ECOWAS ko ta ce da yawo me zai sai ta yi watsi da wannan ƙarar, ba ta saurare mu ba. Idan ka gani babu adalci.
Babu.
Da sai ta saurare mu ta ji menene game da mu. Sai ta ce ai wannan ƙara sojoji ne suka sanya ta, saboda haka ne su ba su sauraron ta. To saboda haka nake kira ga mahukuntan mu ma magabatan mu da suwa Allah su ji tausayin talakawan Nijar, su daina ma sauraron su. Inda ko da su ko babu cikin Allah da mulki zai gudana.
Sosai.
To sau nawa muke ganin abin da yake buhun shinkafa ana sayan shi na tun yanzu ya koma ko nawa ne ake sayan shi, kuma talakawa ba su ma saye ba.
Na'am.
A cikin sun daɗe ba su yi Allah ya ɗaya akwai Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Alo, salamu alaikum. Alaikum salam.
Ina wuni ku?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah, sannun ku da ƙoƙari.
Yawa yawa, wani malami ne?
Alhamdulillah.
Sunan malamin?
Suleiman ne daga Haro Banda.
Na'am, Suleiman.
Wallahi abin da muke nan muna goyon shugaban ƙasar mutane, wallahi mu abin da muke buƙata kawai fita cikin ƙungiyar CEDEAO tun da kuma ba ta amfana mu.
Kawai a wata cikin ƙungiyar.
Wallahi sai yayi. Wallahi ra'ayi na kenan.
Na'am, mun gode Suleiman.
To mun gode sosai, sai da safe.
To. Alo, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Muna lafiya?
Lafiya lau.
Wani malami ne? Alhamdulillah.
Asumana.
Asumana daga wace unguwa?
Kwara Tegi.
Na'am, Malam Asumana.
Ina gaida, ina fata alheri dukkan ga mutane.
Na'am.
Ai CEDEAO da aka ce, ai Nijar ma akwai CEDEAO. To ga 'yan kasuwa. Ka gani abinci mutane ba su iya sayan abinci.
Na'am.
Ai CEDEAO na su ma. Kuma suna son su karya ƙasar gaba. Eh?
Su ma 'yan CEDEAO na kenan.
Kuma ga shi abinci bai sayuwa da talaka. Su ma kamata gwamnati su ɗauka musu mataki mana.
Na'am.
Ai abinci ba tsada ba ce inda suka kwamandin shi. Kuma wasu koduwan ba a yi musu, suna sako kaya haka nan. Amma nan sun tsada rayuwa dai ta yi yawa. Gwamnati ni abin da ake kira a ɗauka musu mataki.
Na'am.
Yan kasuwan nan.
To.
Su ma CEDEAO na ma. CEDEAO suka wa aiki mana. To. Kuɗi ba dai ku gani.
Na'am, mun gode sosai.
Abincin bai sayawa ai babu rayuwa ba. Ina gaida ku da fatan alheri. Ƙasar dai tana so addu'a, muna fata alheri. Allah ya tsare mu da ƙasar mu.
Amin summa amin, amin summa amin.
To.
Alo, salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Muna lafiya?
Lafiya lau, na dai dawo.
Na'am.
Abin da nake so in kwatanta muku, ku da ke nan cikin Yamai, sai mu ce aljanna kuke. Mu da ke tasawa daga Tadin Melodi, mai ta za mu tai bakin iyaka ko Mata Mai ko Botsotsuwa ko kuma hanyar Gankama. Duk wanda ke bakin iyaka
Ko préfet Gazawa za ku tambaya, sun san abubuwan da talaka ke ciki. Kuma talaka da na Nijar da na Najeriya, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. 'Yan bakin iyakan nan taruwa suke suna roƙon Allah akan Allah ya cire mu wannan masifa. Kuma a daina ganin laifin 'yan kasuwa. Yau in za ka fito daga Dankama ka hiddo mota ƙarama, duk buhu ɗaya na masara in ka zo da shi sai ka ba kwastan da polis wancan na Najeriya jikka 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 2. Nan Tchiani ya ce a hita da abinci kyauta. Kuma nan in ka taho da akuya za ka hita ka shiga da ita, don ma matsala ce. Kenan banda addu'a, banda ba abin da ƙasar nan ke abin nan. Ka ɗauki shi ka ga dama abin da ya daga zari har abin da ya kai yankin Jibiya, kai nan ka nihi Dotsotsuwa, Ƙwargwam, ka tafi har Matameye har Kuriji, ka ga me ke faruwa. Ku ne 'yan jarida, ku je ku leƙo ku gani. Kenan wannan talaka suke cikin ƙangi. Addu'an nan ita ke maganin komi, kuma duk ɗan kasuwa da ke nan ya san masifar da yake shi kan ma'aikata. In ka ɗauko mota guda daga Mai'adua ka ce kana son ka kai ta Zinder, wallahi ta 200 ba ta hiddo ka. Kenan addu'an nan ita ta fi maganin komi.
Kawai.
Kuma duk ɗan kasuwa da ke nan ke kasuwar masara, kowa ya san wannan. Ubangiji Allah ka mu saukin wannan abu.
Amin summa amin, Malam Bashir.
To, kuma 'yan jarida ya kamata ku kewaya ku gani bakin frontière me ke faruwa.
Insha Allah. Mun gode sosai, Malam Bashir. Alo, salamu alaikum.
Alaikum, Malam, muna lafiya.
Ai, almajiri, muna lafiya.
Abu Manzo ne ya dawo.
Na'am.
Bisa kan muhawarar da ake. Duk ɗan ƙasa mai kishi, duk wanda ya samu hanya, kowa iya da hanyar da zo ba da ra'ayi.
Na'am.
Ni a ra'ayina, tunda masu ƙasa su suna jin mu, kuma shawara ce. Tunda duk abin da muke faɗi suna ji. Su ɗau wanda ya kamata, wanda bai kamata ba, ba su aiki da shi. Kawai shari'a da hukunci, a ba gawa kashi don mai rai ya ji tsoro.
Na'am.
Eh?
Na ce na'am, a tamni tsakuwa saboda aya ta ji tsoro ko?
Eh, a ba gawa kashi ba don mai rai ya ji tsoro, a tamni tsakuwa don aya ta ji tsoro. Eh, mai duk wani zancen mutane da suke koma gehe 'yan ƙasa su ce a wa Nijar wani abu, a wa Nijar wani abu, in ana mugun hukunci, wallahi ba wanda zai fito ya ce ga abin da za a yi.
Na'am.
Eh mana, shi duk karen da ya sha kwai a kan shi take ƙariya, hukunci kowa a yi daidai da wanda ya kama. Kenan mu 'yan ƙasa kullum mu muna goyon baya, kullum mu bisa kan goyon baya muke.
Na'am.
Yan duk wanda zai fito baki da mutumin kirki da na banza, kowa fatan alheri yake a ƙasar shi. Kenan duk ɗan ƙasa in dai cikakken ɗan ƙasa ne, ɗan sunna a ƙasar shi, wallahi bai fatan ƙasar shi da mugun abu.
Ko kaɗan.
Ko ƙasar musulmi ƴan uwan shi bai so bare ƙasar shi da uwan shi, uban shi a ƙasa da dangin shi da wankakin shi a bakkan mu'amala da wanga ya zo ya fatan wani abu. Kenan duk ana mugun hukunci, wallahi mutum bai yanda za a yi. Ai mana, bari mu ba wani wuri kayan mu ma mu sake dawowa.
Na'am, mun gode sosai. Alo, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Malami, a rage radio. Alo? Alo, salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum. Muna lafiya, radio mai albarka.
Na'am, alaikum salam.
Gwani ɗan Gazawa ne.
Wani malami ne?
Ɗan Gazawa.
Ha?
Gazawa.
Eh, sunan malamin?
Nace Sani Kogo.
Ah, okay.
Abin da nake cikin bayani na ɗaya dai magabatan mu na CNSP, musamman ma shugaban ƙasa, Allah saka mishi da alheri.
Amin ya rabbil alamin.
Allah shi biya shi, kuma 'yan ƙasar mu ma da kansu suna ba da goyon baya 100% tunda mu 'yan toriyar ɗin ƙasa muke. Wanda yake daga wajen Gazawa, kenan ya san me matsalar Nijar take yi.
Na'am.
Tsakani da Allah kuma ya kamata shugaban ƙasa ya ƙoƙari ya ga 'yan kasuwanmu su tuma waɗanda ke Yamai. Tausaya ma mutane ga wahalhalun da ƙasashen nan uku biyu suke yi tsakanin Burkina da abin ga ana escorte, ana kama mutane, ana musu dako, ana kawo musu abinci. Ai sun san ba su suka zuba kuɗi ba ake ba ya ana tsaron security a sanyo abinci 'yan tsere ɗin ƙasa. Amma kuma Allah ya sanya, saboda Allah ya kamata su yi imani, tausaya ma talaka. Me suka rasa a duniya?
Mutanen nan miliyarori ne kwance suke gidajensu, amma gwamnatin ga tsakani ga Allah ta keɓe, ta sai sacrifice, ta ba da kanta kware duk duniya, kowa a l'échelle internationale bisa télé muna gani. Ko bisa ɓangaren ECOWAS, problème ɗinmu da ECOWAS, mu ECOWAS 'yan Afirka gaba ɗaya mu ne aka maida karnukan farauta. Kowane magabaci da Allah ya bashi sai ya miƙa wuyan shi hannun Turawa. Duk nan ne matsalar mu take. Mu ECOWAS mu ba wani muke ba mu wahala, mutanen nan da suke sauraron Turawa sun zama na karnukan farautar Turawa. Wallahi mu duk matsalar mu daga wajen su ne take. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, mun gode.
Bakin bayani na kenan.
Mun gode sosai, Malam Sani. 89 73 81 81, lamba kenan wadda za a kira domin a tofa albarkacin baki. Alo, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Alo, salamu alaikum. Alaikum salam.
Muna lafiya.
Alhamdulillah.
Abubakar Ali ne ya sake dawowa.
Na'am.
Zancen ECOWAS kin nan ko CEDEAO. A gani na dai kawai tunda Faran suke ma farauta, yanzu ya kamata mu Nijar mu shiga mu ba AES kin wannan ƙarfi. A ba CEDEAO da UEMOA duka a ba su baya.
Kawai.
Saboda shi ya hi muna alheri, saboda da duka magabatan ECOWAS Faran suke ma aiki. Ka kama daga na Cote d'Ivoire da na Senegal da na Benin, dukansu. Duka 'yan ƙasashen Faransa ne.
Hadda na Benin.
Hadda na Benin. A'a. Ai shi ne masu wawa.
Duk da ma yana cikin waɗanda aka wakilta za su zo su sasanta tsakanin Nijar da
In dai in son samu ne ma, in ba dan na Togo ba ma, ba ni fatan ma a tarbe shi Nijar. Saboda mutanen shi ma ya dame su, ballantana 'yan Nijar.
Na'am.
Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasar mu.
Amin summa amin.
Allah ya ruha mana asiri. Na gode.
Aha, to mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Muna lafiya.
Alhamdulillah.
Madalla.
Na'am.
Wannan muhawara za ku nake son sa baki ne.
To bismillah, wani malami ne?
Kuma ne daga Collège Maryama na dawo.
Na'am, bismillah.
Shi haraka embargo. Bibi shekara wajen nawa aka sa mata embargo kuma suna ga rayuwa. Shi ina in ba mutanen CNSP shawara. Tunda Allah ya ba mu arzikin ƙasa kuma ya ba mu pétrole.
Na'am.
Ya kamata a kira duk ƙasar duniya wanda ga son pétrole ɗiba ya kawo mana abinci. Saboda yau ƙasarmu in muka dogoma ga Turawan nan, ba mu zuwa ko ina.
Na'am.
Ya kamata mu tsaya mu dage mu yi aiki. Mu ceci ƙasarmu, mu yi ta batun duka wani CEDEAO da wani da sauransu. Ɗan Nijar yunwa ba ta kashe shi.
Sosai.
Saboda ya riga iman da Ubangiji subhanahu wataala.
Na'am. Ok, mun gode.
Ok, na gode. Allah ya saka alheri.
Amin summa amin. Assalamu alaikum. Malami, a rage radio. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A rage radio, a rage radio.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka ku da wuni.
Muna lafiya.
La wallahi.
Alhamdulillah. Sunan malamin?
Hamma.
Hamma. Hamma daga wace unguwa?
A?
Hamma daga wace unguwa?
Daga Aéroport.
Na'am, Hamma.
Abin da nake so. Da Allah mu hita CEDEAO.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata. A hita CEDEAO da Allah da Annabi. Wannan ƙungiya ba abin da ya hana Nijar, wallahi tallahi.
Ba ganin hitatta cikin hita Nijar cikin ta bai zama wani cikas kuma?
Ba wani cikas. Babu wani cikas, a hita kawai.
Na'am.
Shi ne ra'ayinmu kawai a hita. Kuma wallahi mu Talon ba ma so ya zo ya sasanta mu Nijar wallahi. Mu ba mu so shugaban kasa na Benin ba ma son shi ya zo ma Nijar.
A, ya bai zaman shi.
Ya bai zaman shi wallahi tallahi.
Na'am.
Saboda shi ne ya kawo wannan wahalar da muke ciki ma, shi ya kawo shi. A hita kawai.
Na'am. Mun gode sosai. Aha, to mun gode sosai Hamma. Assalamu alaikum. Lafiya ƙalau.
Mu yanzu dai wanda harka sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am, wani malami ne?
Alhaji Bilyamin kenan daga Wadata.
Na'am, Alhaji.
Wallahi su dai 'yan CEDEAO sun nuna mana dai kawar akwai waɗanda suke so na, akwai waɗanda ba su so.
Na'am.
Dan in ba haka nan bai yiwuwa mutane sun yi shekaru da dama suna mulki, yanzu Allah ya ka barin mulkin su nuna in ba suna ba, ba za su bari Nijar ta shakata ba. To mu ga Allah muka dogara, suna so ba su so za mu ci gaba kuma za mu ƙara ci gaba in Allah ya so ya yarda.
Insha Allah.
Sannan muna ƙara godiya ga shugaban ƙasarmu Janaral Abdulrahman Tchiani da magoya bayan su gaba ɗaya. Talakawa sun gaba da goyon baya da jami'an tsaronmu da mutanenmu duka na Nijar.
Na'am.
A ƙara ginta, a ƙara hankuri. Zai ya samu inci na sai an yi hankuri ƙwarai.
Na'am.
Su waɗancan turawa da ya yanzu ganin da suke yi abin da suka samu suna ta kwasa cikin ƙasar, sun ga alamun babu damar samun wannan wurin yanzu shi na wannan kulle-kullen nasu. Ko kuma shawarar za mu ba da gaba ɗaya ma sai da yawan nan kamata a hita cikin ta gaba ɗaya saboda ba wani alkhairi zakka mutane.
Na'am.
Na ake ta kashe muna mutane, Allah ya ɗaya sai mutanen da aka kashe ba samu ita ta ɗauke mataki ko ta yi wani abu akan haka nan ba. Saboda ran mutum guda suka nan suna jawo har da a kama Nijar hari duk mutane wajen miliyan nawa da aka cikin ƙasar ta Nijar. Kenan in ba mutuwa na son mutu kenan babu ruwan kowa ko. Muna ƙara godiya, muna ƙara ma sojojinmu jinjina ta musamman, Allah ya ƙara musu haɗin kai da ƙoƙari ga ƙasa gaba ɗaya.
Amin summa amin, amin summa amin.
Mun ga canji, wallahi mun ga canji tunda mu wajen mu yankin filin da Inana da 'yan ta'adda sun ka hana mu jin daɗi ma kuwa su ci aza gyangali. Wallahi yanzu lafiya lau na an kashe sun bar wajen gaba ɗaya, lafiya lau muke.
Na'am, mun gode sosai.
Muna ƙara godiya.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna lafiya?
Lafiya lau.
Na'am.
Ni ɗan Najeriya nake, na ji maganganun da aka yi ga rediyo.
Sunan malamin?
Sunana Faruku Gwandu.
Na'am, Malam Faruku Gwandu. Najeriya wace jiha?
Kebbi State.
Masha Allah.
Ɗan Nijar da ɗan Najeriya duk gudana.
Na'am.
Sannan waɗannan mutane duk zaman da suka yi Abuja, wannan zama ga Nijar na munahuci ɗaya na. Kuma ni ina roƙon Allah shi kama ma shugaban ƙasar Nijar.
Amin summa amin.
Kuma ku yi ta haƙuri. Kuma yanzu ga magana gada nika ina nan Yamai. Ina sauraren rediyo, ina jin ra'ayoyuka na mutane.
Na'am.
Sannan su Turawa da ɗaya ba su son baƙar fata su ci gaba.
Sosai.
Sannan mu kanmu wanga takunkumi da an ka samu Nijar, mu ma 'yan Najeriya cikin takunkumi muke. Shi shugaban ƙasa namu, mu nawa muka sayan abinci yanzu muna wahala. Duk wanda ka ga mutanen Nijar na wahala, ko na Najeriya suna wahala, waɗi na abba a yi.
Na'am.
Duk wanda akan iyaka nan ya san wahala duk gudata.
Na'am.
Kuma Allah shi kama mai riko.
Amin summa amin.
Kuma ni gaskiya bai koyuwa mutum shi kama zaki shi sa shi ga ɗaki, kuma ya san in ya kwance zakin ga in ya fito kashe shi zai yi wanda shi ya goya baya ne.
yana kashe
To ai a duniya ya sakai.
Akwai wahala.
To ka gani wannan shiri da suka yi na CEDEAO ba shiri na sasantawa na Nijar a yi wani al'amari zai sauƙi ba.
Na'am.
Ni wallahi ɗan Najeriya nake.
To Malam Faruku, mun gode sosai.
Wallahi sai an jima.
Aha, to a jima da yawa Malam Faruku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Nan lahiya.
Alhamdulillah.
Muna. Hello?
Wai muna jin ku, wani malami ne?
Muhammadu Sabiu ne daga Maradi.
Na'am, Muhammadu.
Ra'ayin da zan badawa.
Ubangiji Allah ka taimaki wannan shugaban ƙasa.
Amin summa amin.
Da makarrabansa.
Amin.
ECOWAS a hita daga gare ta.
Kwata-kwata.
A hita daga gare ta, ba mu ga ranar ta ba, ba mu ga ranar ta ba. Su mutanen Najeriya da suke magana a ka menene, a saki wannan, a saki wannan, ba su gyara kansu ba, su zo su gyara wata ƙasa. Azza wa salam.
Na mun gode, Malam Muhammadu Sabiu. Assalamu alaikum. Halo, assalamu alaikum.
Alaikum salam, muna lafiya.
Alhamdulillah.
Kamar da aiki.
A da godiya, wani malami ne?
Musa Abubakar ne.
Musa Abubakar.
Eh.
Na'am.
Na ce CEDEAO da suke takama da ita, in tana da unhwani, Najeriya nan yan daba ne ga nan suna sace-sace mutane. Me yasa ba ta aikata soja CEDEAO su taimako mutanen Najeriya? Ha? Shi shugaban ƙasar da suke takama suka ce a sake shi na 'yan adam ne sun ka zaɓe shi, 'yan ƙasar sun ka zaɓe shi. Kenan rayuwar mutum guda ba za ta yi ƙarfin rayuwar duk bil adam kin da cikin Nijar kin ba.
Mutum kusan miliyan 26 da ɗan kai.
Eh to ba ta yi wa na ce rayuwar mutum guda ta ci ta hito ta dukan su daraja. Ita ƙungiyar CEDEAO wanda tana da unhwani ta je ta taimaka ma Najeriya ke da take cikin halin wahala inda take ciki.
Na'am.
Nan sojawa mu wata adadin mutanen da an kai ta kashe muna.
Sosai.
Su ba su da masoya ne. Ba mutane ba ne ba, ya katakin ne. To me yasa lokacin da ake kashe su CEDEAO ba ta yi intervenir ba? Yanzu da an ka kama mutum guda ne za ta taso ta wani wata kama ba ta daga hukunci, hukuncin ta kai na Ubangiji ne.
Ko da alama.
Mu Ubangiji ne muka tsoro ba CEDEAO ba. Allah muka roƙo da bai roƙon kowa ya maida musu aniyar su sama gare su.
Amin summa amin.
Duk ɗan adam da yake nuhin Nijar da mummuna aniya, Allah Ubangiji ya mai mishi da abin shi.
Amin summa amin.
Da shi hal magabatan da duk uban da ke takama da shi.
Na'am.
Allah ya daga Nijar, Allah ya kare ta da shirin masu shirin.
Amin summa amin.
Ke haza wa salamu, Allah kiyaye.
Mun gode sosai. Alo, salamu alaikum.
Alaikum salam, muna lafiya.
Alhamdulillah.
Abu Manzo ne ya dawo.
Na'am, Abu Manzo.
Kamar wani ɗan gyara ne zan yi ga wani malami da ya yi wata magana. Ai tsohon shugaban ƙasa kowa san ba zaɓe shi ba. Turawa ne suka zaɓe shi.
Kuma.
In dai zaɓe ne aka yi na fi sabilillahi, ai kowa ya sani ko.
Babban magana.
Babban magana, a ba ni babban magana ba, Nijar kowa ya san kowa ne.
Sosai.
Ai me kenan bisa kan CEDEAO mu ni zan canta ma ban so aka. Fi sabilillahi. Kuma ba zan kuma bisa kan Turawa. Bature ɗaya ka san bisa mutum nawa yake a ɗan Nijar? Bature ɗaya, tsara ɗaya, jan fata ɗaya mai jan kunne ya fi mutum 1000 na Nijar.
Da gudu tabbat.
A gurin su wanda suka yi mulki tsohon gwamnati da su Turawa, mutum ɗaya na Turai, Bature ya fi darajar mutum 1000 namu na nan namu 'yan Nijar. Kenan ni talaka ne lokacin tsohon gwamnati ba 'yan Nijar ba ne. Ana mulkin su dai ne irin na dubobi. Tun da wannan kowa ya sani an yi shi ai ba dan wanga ba, ba dan a ce ba kawai kai mai kowa an yi lissafi ya sani, ko mahaukaci ya sani.
Na'am.
Kenan sai dai ya nan mu da Allah ni sunan tarmani ba. Mu shugaban ƙasa abin da nake so in ji na ni Habu Manzo da Allah kawai a ba gawa kashi, duk mai rai ya ji tsoro.
Na'am.
Mu kaɗai mun ishi kanmu, mu ma soja ne, kuma yau in ta kama mu da kanmu muna huta a shirye muke.
Na'am.
Wallahi ko da gatari da gari da fafau muna iya kare kanmu kuma da adda. Kuma duk wanda yake da mugun nihi akan Nijar, wallahi asirin shi ya to ko shi waye.
Insha Allah.
Mu ma muna nan muna yi yanda sojoji su ba su kwana ba su barci, mu ma haka muke.
Na'am.
Mu ƙasar ce muka sa ba wani ba can haka nan kawai dan kalmar ne masu zawa suna bata mu ra'ayi. Kenan wannan mu zancen sai dai kawai a bar kai mu kuwa ma huta ba mu in dai Allah na.
Sosai.
Kawai mu a shirye muke, an yanzu ake nihin wani abu na mu kare kasa, wallahi muna shirye.
Na'am.
Mun ba da hankali. Kenan kawai mutum duk wani da yake da mugun niyya akan Nijar, wallahi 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 an rige an gama da shi. Kawai duk yanda ya asirin shi ya to kuma me mutum yake.
Na'am.
Kenan mutum ya koka da kanshi. Abinda Allah
Abin da Allah ya riƙe katarta, wani ɗan adam ya ce ya yi magana ko ya kafal angulu, wallahi dai makashin shi ya bushe.
Allah ya tabbatar da hakan, Malam.
Eh, ko a matsa ake ana magana a yi wanga a wa Nijar kafal angulu, wallahi asiri ya. Wannan ba faɗa ta bace, duk wanda yake da hankali ya san da haka. Idan kawai Allah ba shugaban ƙasa sa'a akan abin da yake niyya, Allah kare shi da sheri. Mu ko yanzu mu mun ga canji, ya yi ƙarfin canji, canji jika ma.
Na'am.
Eh, wani ambargo ana so a ƙara sa darama da wasu abubuwa, tamfol ma a sa kai. Lahiya lau. Eh, tamfol ma mu a sa mu.
Mun gode, Malam Abu.
To, mu ba wani guri, ya an jima.
A to, mun gode, Malam Abu, mun gode sosai. Astaghfirullah. Alo, salamu alaikum. Alo, salamu alaikum. A rage radio, malam, a rage radio. Lafiya kalau, wani malami ne?
Tijjani ne daga Harobanda.
Na'am, Malam Tijjani.
Shefarkin mai gari na Kare Goru.
Na'am.
Bon, ni abin da nake ina jayo hankalin Tchiani da abokan aikin shi duka.
Na'am, Tijjani, a rage radio.
Aha. C'est bon haka ko?
Voilà, c'est bon.
Voilà, ni abin da nake ina jawo Tchiani da shi da abokan shi da dukkan soja mu na Nijar. Su kwantar da hankalinsu.
Na'am.
Ka gane? Eh, sai da yawa wannan ita, wato kamar irin wannan ne mahaukaciya, kiɗi daban rawa daban.
Na'am.
Eh, mun gane manufar sai da yawa. Mu yanzu mun ma mance da sai da yawa, mun ma binne ta a Nijar.
Kai.
A kai, mun binne ta. Shikenan, ta zama gawa.
Tabɗija.
Yanzu abin da muke so, Tchiani da makarraban shi duka. Da 'yan ƙasa duka.
Na'am.
Tashi gaba ɗai. Mu ga yadda za mu yi mu hutar da ƙasarmu cikin wahala. Shi kaɗai na ne daga nan ina nake fata kwa.
Na'am.
Allah ba soja mu.
Amin summa amin. Amin summa amin. Alaikum salam. Alaikum salam. Malami na ƙarshe, alo, salamu alaikum.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muhammad Sani dai ne, Sani Koko da Gazawa.
Na'am.
Na dawo, wato abin da muke magodiya bisa ga transition ta su shugaban ƙasa mai girma Tchiani. Allah saka musu da alheri.
Amin.
Na ɗaya kenan. Na biyu, muna addu'a dan Allah da Annabi, lalle ya halatta a musulunce mata waɗanda ake ɗauka soji. In dama na samuwa a daina yi musu aski. Kuma mu préfet wanda aka naɗa mu Gazawa, Allah saka mai da alheri. Ko ƴan muwa bai yi ba, sai da gyara mota biyu zuwan shi transition.
Na'am.
Makabartunmu da ƙazanta, wallahi, wallahi ya yi tsaye an nome su.
Na'am.
Da commune ɗin Gazawa da commune ɗin Gangara, ko ƴan muwa bai yi ba. Allah saka musu da alheri.
Amin summa amin.
Mun ga changement sosai, musamman reconnaissance. Sani ko ne da Gazawa. Allah saka da alheri.
Amin summa amin. Amin summa amin. Na masu sauraro, lokacin da aka keɓe muna ya suko kai, masu kira su yi haƙuri sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu. Lokacin da aka ɗiba muna ya kawo, a nan za mu dasa birki a cikin shirin namu na wannan mako. Kamar da muka gai, za ku samu maimaitin shirin gobe idan Allah ya kai mu ƙarfe 9 na dare, insha Allah za a maimaita muku wannan shiri, kuma za ku same shi saman yanar gizo na Facebook da kuma YouTube da sauransu, insha Allahu. Masu sauraro, a madadin Chef Zanu da ke bisa kan inji a nan cikin ɗakin magana, ni ne naku, kanan ku, ɗan uwanku, abokin ku, ɗan ku, jikan ku, yayan ku Ali Soli, wanda ni na shirya kuma na gabatar, nake fatan alkhairi, nake ce muku sai wani sati idan Allah ya kai mu za mu sake zo muku da wani maudu'i insha Allahu. Nan nake ce muku ma salam, mu kwana lafiya.
Ma bauta, amincin Allah zuwa ga iyaye, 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 iyaye,